Welcome to the Jala Hausa Novel. Please, duk sabbin zuwa channel ɗin nan su danna mana subscribe, sannan su danna alamar kararrawar sanarwa don samun sabbin shirye-shirye da zarar mun ɗaura.
Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Littafin Mijin Haya. Ina son ki buga masa waya ki ce masa kin amince zaki auri mijin haya. Mira ta dubi Hibbatu da jajayen idanunta, fuskar ta ɗauke da dimbin mamakin kalaman bakin Hibbatu. Hibbatu bata damu da kallon da Mira take yi mata ba, ta ci gaba da cewa, A nan muka dakata, kar na je na wuce gaba kuma shige cikin littafi na 7 kai tsaye. Hibbatu bata damu da kallon da Mira ta yi mata ba, ta ci gaba da cewa, tsuntsu biyu zan harba da dutse ɗaya. In har Bilal ya zamto mijin haya a gare ki, this is just the beginning. Mamaki, ɗimuwa, tsananin murna ya sa Mira ta zama beben ƙarfi da yaji, domin baki buɗe take kallon Hibbatu. Hawayen farin ciki na zuba daga idanunta, wanda Hibbatu ta ɗauka hawayen zafin rabuwa da Aiman ne. Na san zaki firgita da jin kalamai na Mira, amma ni ma da na yi tunani akan batun mijin haya, sai na ga babu wanda ya dace ya ci waɗannan makudan kuɗi face ni da nake ‘yar uwa ga Aiman, da akan a kaiwa wani katon banza wanda kuɗi ya ci kuma ya ki sakin ki. Gara ni da mijina mu ci su, domin na san Bilal a matsayin kanwarsa ta jini zai ɗauke ki. Mira, ina son ki ɗauka a ranki cewa auren mijina a matsayin mijin haya yana nufin zaki zauna a gidanmu a matsayin wacce take zaman haya, wato zaman wucin gadi. Ki ɗauki Bilal a matsayin ɗan uwanki na jini, shakikinki, har zuwa lokacin da Aiman zai dawo a sake ki, ki dawo gida ki yi idda. Duk da dai iddar bata hau kanki ba, don kaucewa zargi zaki yi iddar. Mu kuma kuɗaɗen da za mu karɓa zai zamo mana magani ga talaucinmu da muka shafe shekara 6 a cikinsa. Wato riba biyu kenan. Killacewa ɗan uwana matarsa, ga kuma arziki da za mu tako. Amira, zan ƙyale ki ki yi shawara da zuciyarki, amma ina son ki duba lamarin nan ta fuskar fahimta, domin ba zan so Aiman ya rasa ki ba, kuma haka zalika zan so wannan kuɗin hayar ya shigo hannunmu. Hibbatu ta tashi ta gyara zaman mayafinta tare da ficewa daga ɗakin ba tare da ta jira Mira ta yi magana ba. Mira wani ni'imantaccen ajiyar zuciya ta sauke. Ta shaki wani iska tana lumshe ido tare da cewa a fili, Bilal zai zama mallakina, mijina, mahaɗin rayuwata. Daga hannayenta sama ta yi tare da cewa, Allah Ubangiji ya sa Bilal ya amince. Na yi iya kokarina wajen ganin na yakice soyayyarsa a zuciyata saboda Hibbatu, amma gashi da kanta ta yi mini tayin aurensa. Ko a gunka ya Allah bani da laifi, domin da zarar na shiga gidan Bilal a matsayin matarsa, ba shakka mutuwa ce kaɗai za ta raba ni da wannan gida. Allah ka cika min burina, Bilal ya zama mijina, halak malak. Ta sauke hannayenta tana cewa Hibbatu, kenan bayan kafiya, karya da kwaɗayi, wauta da sakarci suna ɗawainiya da ke, zan ci gaba da binki a yadda kike so har lokacin da zan tare a ɗakin aure na da Bilal. A lokacin zaki tabbatar wa kanki cewa ke mai karamar ƙwaƙwalwa ce, kuma zaki tabbatar wa kanki cewa Bilal mijin aure na ne ba mijin haya ba. Ta karasa ta bar ɗakinta, ta ɗaga labulen tana mai zuba wa Bilal idanu da ke zaune kan benci. Ya kafa rediyo akan kunnuwansa. Bayan kwana 3, Mira ta gaji da uzurawan da Hibbatu take mata akan ta amince ta auri Bilal a matsayin mijin haya. Mira ta yi avoiding issue din domin tana mai tausayawa Hibbatu nan gaba, domin ita kanta Mira ta san cewa da zaran ta auri Bilal mutuka raba ne, ko da kuwa shi Bilal din baya son ta ne. Yau kamar kullun Hibbatu ta shigo ɗaki ta samu Mira a kwance. Bayan Mira ta amsa sallamar ta, sai ta kauda kanta, kuma ba tare da ta ɗago daga kwanciyar da ta yi ba. A sanye Hibbatu ta ce, Amira, yau kwana 3 kenan. Kin ce kin ki cewa komai dangane da maganar da na yi miki. Please ki amince ki aure mijina. Kar ki bari kuɗin nan su subuce mini. Amira ta juyo ta dube ta ce, Na ji sister, na amince zan aure mijinki, amma duk abin da ya biyo baya ki yi kuka da kanki. Hakori a washe ta ce, babu abin da zai biyo baya face alkhairi. Yaushe zai turo kuɗin? Kuma dan Allah ya cika shi 8 ɗin. Kuma dan Allah ya ciki ta 8 ɗin ya dawo 10. To na ji, zan neme ki idan na gama waya da shi.
Hibbatu ta tashi ta fice zuciyar ta fes. Mira ta ja dogon tsaki bayan Hibbatu ta fice ta ce, "A shirye nake in biya ko da miliyan 1000 ne in har hakan zai sa Bilal ya zama mijin aure na." Wayarta ta ɗauko ta kunna, domin tun ranar da suka gama waya da Aiman akan mijin haya ta kashe ta, sakonninsa ne suka fara shigowa. Bata kai ga karanta su ba kiransa ya shigo. Ta ɗauka tare da yin sallama. Aiman ya sauke ajiyar zuciya ya amsa. Bai kai ga yin magana ba Mira ta ce, "Na amince da auren mijin haya, ka turo kuɗin." "Da gaske kike?" "Eh, na yi tunani a kai. Wannan ita kaɗai ce solution da zai samu mallaki junanmu." "To Mira, na gode. Ina son ki sosai kuma ba zan taɓa iya daina son ki ba. Wane ne mijin? Haɗa ni da shi a waya in jaddada masa sharaɗuna." Talaka matsiyaci ne. Kar ki damu, zan killace maka kaina. Amin sharaɗina. Talaka matsiyaci ne. Kar ka damu, zan killace maka kaina har zuwa lokacin da zaka dawo ya sake ni ka aure ni. Just trust me. Shikenan Mira, love ta. I'm so happy wallahi and I trust you. Suka ci gaba da hira, yana gaya mata yadda ya missing ɗin muryarta a kwana 6 da suka wuce. In ya kira wayarta a kashe. Washe gari Mira ta samu alert ɗin miliyan 8 wanda aka yi mata transfer zuwa account ɗinta. Tana gama karantawa ta yi murmushi ta ce, "Hibbatu versus Aiman, kun iya wauta da sakarci." Shiryawa ta yi cikin wata doguwar riga mai ratsin sky blue da dark blue. Ta yi light makeup, ta ɗau handbag, ta saka wayarta, checkbook ɗinta da kuma check ɗin 2 million da Abu ya bata kyauta. Sai kuma ƙarfe 10 Hibbatu ta shigo gidan. Bayan ta gaishe da Hajiya ta wuce ɗakin Mira. Tana shiga ɗakin Mira ta wurga mata bag ɗin tana cewa, "Riƙe jakar, ki raka ni banki in ciro miki kuɗin hayar mijin." Ƙarfe 10 Hibbatu ta shigo gidan. "Ki raka ni banki in ciro miki kuɗin hayar mijinki." Bayan ta karɓi kuɗi ta koma gida ta sami Bilal da maganan. Bayan Bilal ya juya baya, ya juya ya dube ta da kyau amma ya kasa cewa komai. Ya kada kansa a sanye ya fice daga ɗakin. A ɓangaren Mira, a daren jiya ta raya daranta da salloli, ta kai kukanta ga Allah bisa wannan al'amari. In har aurenta da Bilal akwai alkhairi, to Allah ya tabbatar da hakan. In kuma akasin haka ne, to Allah ya tarwatsa lamarin ya kuma zaba mata mafi alkhairi. Misalin ƙarfe 7 Mira ta fito daga wanka, zuciyar ta fes, ta shirya cikin wani material, ta yi light makeup. A kitchen ta tadda Umma bayan sun gama sallama hada breakfast sun bayan sun gama kammala hada breakfast sun jera a dining. Alhaji ya fito, shi ma ya same su a dining, suka haɗu suka yi break. Bayan Mira ta kwashe kwanukan ta wanke, ta dawo ta samu iyayenta a falo. Gefen Abba ta je ta zauna, kanta a sunkuye. Abba ya dube ta, fuskar sa ɗauke da murmushi, ya ce, "Amira, lafiya? Me ya faru?" Amira ta yi jim tare da karanto addu'o'i a ranta, sannan ta ce, "Abba, na samu mijin aure kuma yana son a bashi dama ya turo magabatansa." "To, to, to, masha Allah. Wane ne shi din? Dan gidan waye? Kuma aikin me yake?" Alhaji ya tambaye Mira. Kanta a sunkuye ta tattaro kalamai da kyar ta ce, "Bilal ne, mai gadin gidan nan." Amma me za ta yi in ba sala Umma, me za ta yi in ba salati ba? Tana tafa hannayenta ta ce, "Amira, Bilal mai gadi zaki aura? Wato mijin Hibbatu? Wannan ai cin amana ne da tsantsar son kai. Haba Amira, me Hibbatu ta tare miki da zaki saka mata da aure mata miji?" Alhaji ya katse ta yana cewa, "Me haka Hajiya? Menene a ciki? Laifi ne idan ta aure shi? Naga yana da damar ya auri mata huɗu kuma fiye da yana da ikon ya auri mata. Ku fa mata tunaninku ƙarami ne wallahi wani zubin. In dai sun aminta da juna, ai shikenan. Ke Amira, kina son shi kuma kun amince da junanku?" "Eh Abba." "To tashi ki tafi, za mu yi magana da Bilal din." Sum sum sun Mira ta tashi ta bar falon. Hajiya ta raka ta da harara. Alhaji kuwa gida yayi tare da yabawa da zaɓen yar shi a zuciyarsa, domin ya yaba da halayyar Bilal. Mira tana shiga ɗaki ta ajiye wayarta tana ringing. Sabuwar namba ta gani, tana ɗauka ta ji muryar Hibbatu tana cewa, "Amira, yaya? Kin gaya wa Abba kuwa?" Mira ta labarta wa Hibbatu yadda suka yi da iyayenta. Hibbatu ta ce, "To shikenan, zan zo gidan anjima, ki bar ni da Hajiya kawai, za ta sako ni." Bilal zuciyarsa a kuntace ya gama shiryawa ya fito zai tafi gidan su Mira. Kicibus suka yi da mutum a ƙofar gida. Mutumin ya yi wa Bilal sallama tare da mika masa kaki yana cewa, "Wai gashi a bawa Hajiya Hibbatu, an gama yi wa motar komai." Bilal ya koma cikin gida.
Ya gaya wa Hibbatu ta fito ana neman ta. Hibbatu ta saka hijab ta saka ta fito, ganin mutum ya sa ta washe baki ta amshi makullin tana cewa, "Komai is okay ko?" Sannan ta koma cikin gida ta ɗauko kuɗi ta bashi. Bilal da ya gama tsinkewa da al'amarin bai gama tsinkewa da al'amarin Hibbatu ba, kawai sai ya kaɗa kansa ya tafi gidan aikinsa. Bilal zaune akan benci ya zabga tagumi, duk abin duniya ya ishe shi saboda Hibbatu ta gama shayar da shi ruwan mamaki. Alhaji ne ya karaso ya masa sallama. Da sauri Bilal ya amsa yana mai rusunawa. Alhaji ya amsa tare da bashi umarnin ya tashi ya zauna za su yi magana. Bayan Alhaji ya zauna akan bencin, gyaran murya yayi sai ya dubi Bilal ya ce, "Malam Bilal, Amira ta zo min da wani batu ɗazun nan da safe. Wai kun yi magana, wai kun yi amanna da junanku, kuma kana neman izinin ka turo magabatanka a yi maganar aurenku." Bilal sai ya haɗe wani mugun yawo kanshi a ƙasa ya fara labartawa Alhaji yadda suka yi da Hibbatu da safen nan da kuma duk abin da ta gaya masa akan batun mijin haya. Mijin haya, Alhaji ya maimaita ransa a ɓace. Ni Amira za ta mayar abokin wasanta? Wato ni za ta raina wayo ko? Aiman ya gama hure mata kunne ko? To me marabar wannan aure da auren kisan wuta? Alhaji ya ci gaba da masifarsa. Bilal dai shiru kawai yayi. Alhaji ne ya ja numfashi sannan ya dubi Bilal ya ce, "Zan so ka gaya mun asalinka da labarinka." Bilal bai ji koɗar ba, ya labarta wa Alhaji labarinsa daga A har Z, bai rage komai ba. Alhaji wanda tuni idanunsa ya ja domin tausayi ya dubi Bilal ya ce, "Kana nufin kai siriki ne ga Alhaji Shu'aib, Hibbatu kuma ‘yarsa ce da yake cewa ta rasu?" "Kwarai da gaske, haka ne Alhaji." Alhaji ya sa hannu ya dafa kafaɗar Bilal ya ce, "Bilal, kar ka damu, rayuwa ta gaji ƙalubale daban-daban, amma zan taimaka maka kuma zan baka aiki a kamfanina. Ka kawo min takardunka gobe." Bilal ya durkusa yana zabgawa Alhaji godiya. Alhaji ya ce, "Kar ka damu Bilal, yanzu ni da kai mun zama ɗaya, domin a yau na kara tabbatar da cewa kai mai riko da gaskiya ne. Alfarma ɗaya nake son kai mini Bilal, in babu takura." Da hanzari Bilal ya ce, "Haba Alhaji, ka fi ƙarfin neman alfarma a gurina, sai dai ka bani umarni in bi." Alhaji ya ja fasali sannan ya ce, "Zan baka sadaki, zan baka kuɗi, ka haɗa lefe, zan baka gida da mota, kuma zan baka Amira a matsayin matarka ta aure. Bana fatan saki ya shiga tsakaninku da ita. Ita matar taka ka bar ta kawai, ka bi ta a haka, tunda hakan ta zaɓa wa kanta, ka bar ta ta ci kuɗin ubanta. Ni ma nan ba zan nuna wa Amira cewa na san gaskiyar manufarsu game da wannan auren ba. Zan koya musu hankali duk su ukun, Hibbatu, Mira da Aiman. Ka shirya, nan da sati 2 zan aura maka Amira." Murna, kuka, farin ciki, suma, shiɗewa, Bilal dai ya rasa wanne zai yi. Kawai sai ya kama yi wa Alhaji godiya sannan ya ce, "Amma Alhaji, wani hanzari ba gudu ba. Kakata kafin ta rasu ta yi min wasiya da in riƙe Hibbatu amana, kar na kuskura in musguna mata ta hanyar yi mata kishiya." Alhaji ya murmusa ya ce, "Bilal, kar ka damu da wannan. Naga ita matar taka ce ta ba da hayarka, wato dai ita ce ta yi makarkashiya wajen haɗa wannan aure. Ka ƙyale ni da ita kawai, sai dai kuma in Amirar ce baka so, sai a fasa auren, domin ba zan so in tilasta maka ba." A hanzarce Bilal ya ce, "Ko kaɗan Alhaji, ba nufi na kenan ba. Ko da Amira bata kasance jininka ba, matar so ce ga duk namijin da ya san ciwon kansa." Alhaji ya ce, "Shikenan, Allah ya tabbatar mana da alkhairi, kar ka manta gobe ka zo da takardunka." Sannan ya tashi ya shige cikin gida ya bar Bilal a farin da farin cikin zuciya. Hibbatu ce ta turo gate ɗin tana sanye da doguwar hijab. Kallo ɗaya Bilal ya yi mata ya ɗauke kansa. Karasowa ta yi gare shi tana cewa, "Sannu da duty. Alhaji ya yi maka zancen? Kun yi magana da shi?" Ganin bai ba ta amsa ba, sai ma tashi da yayi ya ɗauko rediyo yana ƙoƙarin kunnawa, hakan yasa ta juya ƙeyarta ta shige cikin gidan. A falo ta tadda Alhaji da Hajiya a zaune. Bayan ta yi sallama sun amsa, sai ta zube tana kwasar gaisuwa. Alhaji ne ya ce ta zauna za su yi magana. Hibbatu kuwa tuni ta tsore, ta zata asirinsu ne ya tonu ita da Mira. Haka dai ta zauna a kasan kafet. Alhaji ya yi gyaran murya ya ce, "Hibbatu, ina son ki yi haƙuri, ki yarda da kaddara, domin kowane bawa akwai tashi kalar kaddarar. Ina son ki yayyafa wa zuciyarki ruwan sanyi." Sannan ya ci gaba da cewa, "Mijinki ne yake son ya kara aure." A razane Hibbatu ta ɗago a razane Hibbatu ta ɗora hannayenta akan kirjinta ta maimaita, "Aure?" Hajiya ta ce, Dole a razana mana, ana son a ci miki dunduniya. Hibbatu ta ce, ta riƙa shi namiji kanin namiji ledan gudawa, yanzu Bilal aure zai kara? Lalle ya nuna min halin maza tsirararta. Ta ci gaba da yarfa maganganu, Hajiya ita ma tana taya ta. Hibbatu tana sane sarai ta yi hakan ne kawai don kar ta nuna zalamarta. Shi ma Alhaji yana sane, ya ɓoye mata hakan ne. Can kuma Alhaji ya ce, ku dakata haka, ya isa haka. Ya dubi Hibbatu ya ce, shikenan, zan sa Bilal ya janye maganar auren. Daman Amira ce ta zo min da zancen wai ya ce zai turo magabatansa domin sun yi amanna da junansu. Na kuma tuntuɓe shi da zancen, ya ce haka ne, amma ke yake jiwa. Ni kuma na ce in har baki amince ba to sai dai su hakura da junansu. Hibbatu ta yi sauri tare da cewa, kana nufin Amirar gidan nan Bilal yake son ya aura? Wallahi na amince. Ai da na san ita ce matar da ba zan ki ba. Haba, ai Amira 'yar uwata ce, ai 'yar uwa na ɗauke ta. Hajiya Sororo ta tsaya tana kallon ta sannan ta ce, Hibbatu, wato kin amince Amira ta zama kishiyarki? 'Yar uwa dai Hajiya, ba kishiya ba, domin tunda har ta iya san mijina kuma ta amince ta aure shi, za ta zauna da mu ba tare da ta yi duba da talaucin mu ba. To ni saboda me zan kita? Hajiya, karki damu, wallahi na amince. Allah sarki, wannan kenan. Duka duka anan zan dakata, sai mun haɗu da ku kawai a ci gaba da labarin.